Irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraron gidan rediyo Duniya, barkanku da warhaka, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai tarin albarka a cikin shirin Gafarka mai
da kuɗi yana son ya yi alaƙa da Husaini, ko dai alaƙar saye da sayarwa, ko alaƙar cinikayya, ko alaƙar bani in baka, ko alaƙar sanayya, a ce ka san Husaini. Ka san in mutum yana da hali ko kuma yana da wani ƙarfin iko, kana son a ce kai ma ka san shi ko ya san ka. Eh, kana son haka nan ai. To wannan shine abin da yake faruwa a wurin Husaini. A cikin wannan labari ma usar a wannan rana yanzu an wannan shagali, matarsa wadda aka ce mata Hakima ta zo a wurin mijinta tana godiya. Ta ce, "Ina maka godiya, ina maka godiya, baban tawaye." Sai ce, "Me na godiya?" Ta ce, "Ka kai a gode maka saboda kai gwarzo ne, namijin duniya kake, tsayayyen gata, samun irin ka wahala a gare shi. Allah ya sa na yi rabo dan Allah ya haɗa ni da mutumin kirki." A lokacin sai ce, Hakima ta ce, "Na'am, ai ke ce ya kamata in gode ma." Ta ce, "A'a, ko kusa, in godiya za ka yi, ka gode ma Lariya, saboda dalilin ta ya sa yau mun zama 'yan uwan juna." A lokacin nan sai ke cewa, "Na gode ƙwarai da anniya. Ina Lariya take ne?" Sai ce, "Lariya tana nan a cikin gida." Ta ce, "Tana nan? To mu koma babban falo, ina so mu yi magana da ku." A lokacin da suka zo suka zauna, ya ce, "Lariya." Ta ce, "Na'am." "Ga shi yau ba ki da uwa, ba ki da uba, ni kun ba ni da uwa, ba ni da uba, bale mu kama su mu kai su aikin haji. Ba ki da ƙaunar uwa ko ƙaunar kowan uba, bale in kama su in kai su aikin haji. Amma Allah ya san niyyata. Insha Allah zan bi hanyar da ta dace, zan tambayi malamai in ya cancanta a yi musu aikin haji matacci, tun Allah da zan biya a je a yi musu aikin haji. Sannan bayan shi, Lariya, Hakima, za mu tafi aikin haji da yadda Ubangiji bana. Sannan tare da wa? Tare da babban yaya da matarsa." A lokacin nan shikenan suka taso suka fado a wurinsa, suka kankame shi. Ya ce, "Sai ku babban talani." Suka ce, "Bari, daɗi ne ya ishe mu, shi yasa muka kasa tsayuwa a ƙafafunmu." A lokacin nan sai Hakima take cewa, Lariya ta ce, "Na'am." Hakima ta ce ma Lariya, "Na yi sa'a." Sai Lariya ta ce, "Me yasa ke faɗa ka?" "Saboda na samu miji na gari." Sai Lariya ta ce, "Ni dai ni sa'a da Allah ya gama ni da mutum da yake da tausayi da jin ƙai, wanda kuma ya tsaya akan gaskiyarsa don ciyar da mu abin da yake halaliya a wurinsa." A cikin wannan magana ma sarar mu shekaru da dama, wannan filin nasa da ya saida da aka yi wani biro wanda wasu da suke na wasu ƙasashen waje ne suke da wani hulɗa da harkokin kamfanunnuka a duniya. Wannan gidan yana nan yana aiki, kuma ana aiki a wurin. Wurin bai loshe ba saboda an bi hanyar gaskiya da adalci an saida shi. Amma a farko fa, ya gidan ya kasance? Da nake gabatar da wannan shiri, da yawa sun kamin labarai iri-iri na cewa akwai ire-iren waɗannan abubuwan a nan ma a cikin birnin Yamai. Wai na ce gidan yana fidda ruwa, iya, an ce akwai wani ma yana nan yana fidda ruwa sakamakon irin waɗannan ɗabi'un. Mutane, mu ji tsoron Allah. Don Allah, duk abin da ba naka ba ne, kar ka maida shi naka. Wallahi ranar da za ku game da Allah, a ran nan za ka ce, "Inda na sani, inda na sani." A wurin Allah ba ta aiki, a duniya ne ake gyaranta. A cikin wannan magana ma sauraron, abin da ya faru shine, wata rana yaron nan mai suna Usman, ɗan mai suna wanda ya rasu, wanda aka ce masa Mudi, shi kaɗai ya rage. A ran nan Hussein ya tashi ya tafi gidan nan, sai ya iske shi yana zaune a bakin gida, yana da ɗan teburi ɗan ƙarami wanda in an ka sarrafa abin da yake teburin bai wuce 300 ba, dala ne ce, dala 300.
Ɗan bambo ne da wata ƴar gujiya da wani ɗan abu. Gidan nasu ya zama kango. A lokacin nan shikenan sai yake cewa Usman, ya ce, "Ya Husaini, kai ne tafe yanzu?" Ya ce, "Eh, ni ne." Sai ce, "Da kana nan?" Ya ce, "Eh, ina nan ai. To ina zan tafi? Babu inda zan tafi. Ban san inda mama ta ba yanzu take, da ita da ƴan uwana waɗanda ta tafi da su." Sai yake cewa, "Babana ya mutu." Sai ce Usman, ya ce, "Na'am, kar ka shiga wani labari." Sai yake ce masa, "Duniya ta yi mini tsami." Sai yake cewa Usman, ya ce, "Na'am, kana iya aiki ko kuma ka fi son jari wanda za ka yi sana'a? Ka ɗauki ɗaya daga cikinsu. Kana iya aiki a cikin kamfani? Maganar aikin noma, gona da kiwo?" Lokacin nan Usman ya yi shiru. Sai ce, "Ga yadda za a yi." Usman ya ce, "Na'am." "Zan baka jari, ka zo ka yi sana'a don ka tsira da kanka." Ya ce, "Na gode." Ya yi gurfana a kafafunsa. A lokacin nan shi kenan sai ya hiddo kuɗaɗe, sai ce masa, "Amshi." Ya ce, "Ina zani da wannan kuɗin?" Ya ce, "Ka karɓa mana." Ya ce, "Ka amsa, wannan kuɗi ne miliyan 2, ka je ka ɗora sana'a, kuma na baka su ne kyauta hi sabilillahi lillahi wa rasulai, ka samu yadda za ka yi ka tsira da kanka. Kuma duk buƙatar da kake da ita wanda ya danganci buƙata ce, ka tafo a wurina." A lokacin da ya ce shi kenan, sai ya fara kuka. Ya ce, "Kar ka yi kuka." Ya ce, "Babanmu ya cuce ka." Ya ce, "A'a, ka bar wannan maganar, wannan maganar ya wuce. Abin da ya faru ya riwaye ya faru." A lokacin nan sai yake cewa, "Amma kai Husaini mutum ne na daban, ɗabi'unka irinsu daban ne." Sai ce, "Haka Allah su, kai ma kana iya zama kamar ni. Kowane yana iya zama kamar Husaini in yana so. In kun baka so, kana iya zama kamar yadda baka so ko kamar yadda kake so. Ko dai ka zama mutumin kirki a duniya, ko ka zama mutumin banza. Daga ciki sai ka duba, ka auna mana, wanne ne na daɗi, daɗin faɗa ma? Wani mutumin kirki ne? A'a, wani mutumin banza ne? Wanne ne ya fi daɗin faɗa? Wani mai gaskiya ne? A'a, wani makaryaci ne? Ai wayo Allah." To, a cikin wannan labari ma mu ya ɗauki motar sayar bar wannan yaro matashi ɗan kimanin shekaru 17 zuwa 18. A lokacin nan shi kenan ya shiga a cikin ɗaki ya zauna yana lissafi, me zai saye, me zai farawa. Wannan yanzu ne ta rage gare shi. A cikin wannan labari ma wusa rama abin da ya faru menene shi ne? Alhaji Kalta zafi ya kai zafi, wuya ta yi wuya. An ce wai wuya ko da magani ba daɗi. A ran nan sai yake ce ma Hajiya, ta ce, "Na'am Alhaji." Ya ce, "Rayuwa ta ba ta da amfani." Ta ce, "Astaghfirullahi wa tubi ilaika. Alhaji, ka san abin da kake faɗa kuwa? Kowane ɗan adam rayuwarsa tana da amfani, sai dai in bai amfanar da rayuwar wurin amfani ba." Sai yake cewa, "Gaskiya ne, na cuci kaina, na zalunci kaina, na wahal da kaina a banza. Ba na tunanin haka za ta kasancewa da ni." A lokacin nan sai Hajiya take cewa, Alhaji ya ce, "Na'am, na sha gudun wannan al'amari, yau ranar faɗarsa ce ta zo, gashi kana.